Jama'a barkanku da warhaka, ga takaitattun labaran duniya da wasanni daga nan BBC. Shugaba Trump ya kafa dokar ta ɓaci a faɗin ƙasar Amurka saboda cutar coronavirus, yayin da jami'an lafiya ke cewa yanzu nahiyar Turai ce cibiyar annobar a duniya. Sannan za mu ga irin shawarwarin da ƙwararru kan kiwon lafiya suke bayarwa na yadda za mu kare kanmu daga cutar ta coronavirus. Za ku ga wani rahoto kan yadda musulman ƙasar Australia ke ƙoƙarin sake haɗewa da asalinsu. Ƙasa da awa guda kenan da shugaba Trump ya shela kafa dokar ta ɓaci a dukkanin faɗin Amurka saboda cutar coronavirus. Matakin bazatar ya ba da zarafin sakin dala biliyan 50 daga asusun gaggawa don yaƙi da wannan annoba. Hakan na faruwa ne 'yan awoyi bayan wani gargaɗi daga Hukumar Lafiya ta Duniya, wacce ta bayyana Turai a matsayin cibiyar da coronavirus ta zama annoba, inda ake da mafi yawan waɗanda suka mutu da kuma masu ɗauke da cutar fiye da ko'ina a duniya banda ƙasar China. Hakan na zuwa ne yayin da Spaniya ta ayyana dokar ta ɓaci saboda ƙaruwar sabbin masu fama da cutar. Cutar ta kuma yi illa ga ɓangaren harkar wasanni, inda Premier League ta dakatar da wasanninta. Hukumomin Jamus da Faransa su ma sun ɗage dukkanin wasannin manyan gasannin ƙasashen bayan sanarwar da ƙasashen Sifaniya da Italiya suka yi tun farko. Yayin da kuma aka jinkirta buga wasannin neman cancantar shiga gasar cin kofin duniya da kuma Champions League zuwa wata ranar ta daban. Tashin kasuwannin hannayen jarin Amurka da na Turai a ranar Juma'a kuwa ya soma disashewa, duk kuwa da sabon yunkurin da hukumomi suka yi na takaita raɗaɗin matsalar tattalin arzikin da cutar ta haifar. Ranar Alhamis dai ta kasance wata bakar rana ga kasuwan hannun jarin ta duniya tun daga shekarar 1987. An ji tasirin da barkewar cutar ta yi kan tattalin arziki a ɓangaren harkar yawon buɗe ido, tare da wasu hasashe da aka yi na cewa wannan rikici zai janyo asarar ayyuka miliyan 50 a faɗin duniya. Ƙasar Zanzibar dai na ɗaya daga cikin ƙasashen da suka dogara sosai kan harkar yawon buɗe idon. Ga rahoton Alhaji Dioli Kurbali da ya haɗa mana.
Yanayi mai daɗi da al'adar yin haba-haba da baƙi baya ga tarihi da al'adun gargajiya masu nagarta na al'ummar Zanzibar na sa an yawon buɗe ido kimanin rabin miliyan suna kwarara zuwa tsibirin a kowace shekara. Tattalin arzikin Zanzibar da ya dogara sosai akan harkar yawon buɗe ido, wadda ke samar da kashi 80 cikin 100 na kuɗaɗen shigar da tsibirin ke samu daga waje a duk shekara. Hakan dai ya sa masu otal-otal da masu yi wa baƙi hidima suna nuna damuwa. Tuni dai otal-otal da dama suka samu sanarwar soke takaddun karɓar 'yan yawon buɗe ido.
Mlipuko huu wa coronavirus
Barkewar cutar coronavirus ta shafi harkokin kasuwancinmu sosai, saboda yawan 'yan yawon buɗe ido ya ragu ainun, musamman ma bayan soke saukar jiragen sama daga Italiya.
Har ya zuwa yanzu dai ba a samu ɓullar cutar ta coronavirus a tsibirin na Zanzibar ba da ma Tanzania baki ɗaya. Hukumomin lafiya dai na ta ƙoƙarin kwantar da hankalin jama'a akan shirin da suka yi na tunkarar cutar idan ta yaɗu zuwa tsibirin.
We have 192 primary healthcare centers whereby we have people there. We trained our people.
Muna da cibiyoyin lafiya 192 inda muke horar da ma'aikatanmu akan yadda za su gano alamun kamuwa da cutar. Muna kuma yin gwaji akan 'yan kasuwar da suka dawo daga China. Ƙaramin yanki ne, saboda haka akwai sauƙin sanya ido.
A farkon wannan makon dai Zanzibar ta soke saukar dukan jiragen sama kai tsaye daga Italiya ko tashin su zuwa can na wucin gadi, in banda jiragen da za su kwashe 'yan yawon buɗe idon da dama ke tsibirin. Hukumomi dai na fatan wannan mataki zai taimaka wajen kare tsibirin, kuma al'amura za su daidaita nan ba da jimawa ba.
To ƙwararru kan harkar lafiya dai a faɗin duniya na ta bayar da shawarwari game da yadda za a dakatar da yaɗuwar cutar coronavirus. Dangane da haka, ga wata tunatarwa game da abubuwan da za mu yi domin mu kare kanmu da ma wasu da kuma tsaida yaɗuwar cutar. Ga Aishatu Musa da ƙarin bayani.
Ku wanke hannuwa. Idan kuna wanke hannaye akai-akai, to da wuya ku baza ƙwayar cutar ga sauran jama'a. Idan kun hita waje cikin motar bas ko jirgin ƙasa, ku wanke hannuwanku da zarar kun samu zarafi. Idan kun ƙare, ku yi amfani da tishu wajen kashe famfon, sannan ku sa tishin a kwandon shara.
Man kashe ƙwayoyin cuta na aiki, amma babu kamar sabulu da ruwa. Kada ku taɓa idanunku da hanci da kuma baki. Ta haka ne ƙwayar cutar za ta iya shiga cikin jikinku. Kuna iya shafa fuskarku, amma fa sai idan kun wanke hannuwanku tukuna. Ku rihe baki idan kuna tari da atishewa. Ƙwararru na jin cewa coronavirus na yaɗuwa ne ta hanyar ruwan da ke hitowa daga hanci da baki. Don haka idan kana atishewa ko tari, to ka yi amfani da tishu, sannan ka sa shi a kwandon shara, ka kuma wanke hannayenka. Amfani da tishu ɗin da ake yarwa ya ɗara amfani da ƙyalle ko hankicif ɗin da za ka yi ta yawo da shi. Idan baka da tishu, to ka yi tarin ko atishewar a dantsanka. Kada ka riƙa taɓa abubuwa sai fa idan ta kama dole. Idan baka taɓa-taɓan wurare da makarai da lambobin lifta, to zai yi wuya ka kamu da ƙwayar cutar ko kuma ma ka baza ta.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Ɗaruruwan mutane a ƙasar New Zealand ne suka halarci wani taron addu'o'i gabanin cika shekara guda da harin da aka kai kan wasu masallatai. Mutane 51 ne suka mutu a lokacin da wani ɗan bindiga ya kai hari kan wasu masallatai biyu a birnin. Firaministar ƙasar ta ce ta yi imanin cewa ƙasar ta sauya a cikin shekara guda da ta gabata. Wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya na musamman ga Yemen kuwa ya yi gargaɗin cewa ƙasar na fuskantar haɗarin sake faɗawa cikin wani sabon rikici da kuma wahalhalu. Martin Griffiths ya faɗa wa kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya cewa karuwar rikicin zai haifar da mummunan sakamako. Yanzu haka dai ƙasar na fuskantar rikicin da ya shafi bil'adama mafi muni a duniya. Shugaban ƙasar Ivory Coast kuwa Alassane Ouattara ya bayyana sunan Amadou Gon Coulibaly a matsayin wanda zai gaje shi. Mr. Coulibaly dai shine Prime Minister ƙasar mai ci, kuma yana da kusanci da shugaban ƙasar. A watan Oktoba dai aka tsara gudanar da zaɓuka. 'Yan asalin Australia sun yi mu'amala da ma'aikatan jirgin ruwan Indonesia da jimawa kafin Turawa su je ƙasar Australia a ƙarni na 18. Wasu ƙwararru sun yi imanin cewa kasuwanci tsakanin Musulmi da kuma mutanen Yolngu a Australia ya soma ne tun farkon shekarun 1500. A yanzu dai an sake ƙirƙirar wannan doguwar tafiya ta kan teku da nufin taimakawa Musulmi 'yan Australia su ji cewar su na gida ne. Ga rahoton Sani Ma'azu.
Da zarar tawagar ta hankaɗa jirgin ruwan ya taɓa ruwa, babin tafiyar raya tsohuwar al'adar mutanen Indonesia ya fara kenan. Ayarin ruwan ƙabilar Makasan sun ɗaura ɗamarar fara doguwar tafiya inda za su dumfaruwa gegin ruwan teku fala-fala. To sai dai hanyar tekun da za su keta ba baƙuwa ba ce, domin masana tarihi sun shaida cewa ayarin ƙabilar Makasan sun taɓa ƙulla hulɗar kasuwanci da haular Yolngu da ke Australia, sun kuma yi musayar al'adu har ma da ta harshe a wajen shekarar 1500. Da zarar jirgin nasu ya doshi gaɓar ruwan birnin Arnhem, ayarin matuƙan Makasan ɗin na samun tarba ne daga tawagar attajiran yankin da kuma tawagar ƙungiyar musulman Australia. An dai shirya wannan doguwar linƙayar kan tekun ne domin ƙarin haske da kuma raya tsohuwar al'adar dangantaka wadda za ta taimaka wa samarin musulman yankin sanin asalinsu.
It was amazing.
Hakika wannan abu ya ƙayatar matuƙa, wurin cike yake da annuri da raha. Baki ɗaya jama'a sun mara wa bikin baya.
To a fagen wasanni kuma, wani rahoto ya gano cewa matuƙin jirgin saman da ya hallaka ɗan wasan ƙwallon ƙafar nan Emiliano Sala ba shi da lasisin tuƙa jirgin sama. Sala da kuma David Ibbotson sun mutu ne a haɗarin jirgin kwanaki 2 bayan da ɗan wasan Argentinan ya sanya hannu da Cardiff City a watan Janairun shekarar 2019. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Ƙarshen shirin kenan ga baki ɗayansa, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.